Kotun Shari'ar Musulunci ta ɗaya da ke Mando ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Nasir a yau ta saurari ƙarar da Ɗahir Nasir ya shigar yana ƙarar Sadiya Haruna, wacce matar yayansa ce, wadda yayan nasa ya rasu tun wani lokaci a baya. Sai dai a yau shi Ɗahirin ya ce yana ƙarar ta ne akan ta shiga gida ta zauna, wanda kuma gidan ba ta da haƙƙi a ciki. Bayan yayan nasa ya rasu an ba ta gado da sharɗin cewa idan ta yi aure za ta fita daga gidan, sai dai ta yi auren kuma ta zauna a gidan. Kotu ta tambayi wacce ake tuhuma ko haka ne, ta ce a'a. Daga nan kotu ta fahimci akwai 'ya'ya tsakanin wadda ake tuhuma da mijinta, sannan ba a sake ta ba lokacin da mijin nata ya rasu, dan haka tana da gado. Kuma kotu ta fahimci mai ƙara ba shi da damar yin ƙarar tunda wacce ake tuhuma tana da gado a gidan. Take anan mai shari'a Muhammad Nasir din ya sallami ƙarar a gurin, wanda da fitowar mu daga kotun muka so mu ji ta bakin Ɗahiru, wato mai ƙara, wanda shi da 'yar uwarsa suka haɗe kai, ga ma abin da take faɗa masa, ya ce. Faɗi sunanka da farko.
Kakkai magana. Wallahi kakkai magana.
Bari ya magana.
Wallahi ba za ka yi magana. Wallahi ba ka yi magana.
Daga nan muka ji ta bakin lauyan wacce ake tuhuma, wanda ya bayyana cewa wadda yake karewa tana da gado, wadda ita ya kamata ta ƙara ba ta ƙarar ba, gashi ta an kawo ta ƙara.
Sunana Barista Usman Ibrahim Abubakar. Karanta ana karanta ne Sadiya Haruna kan cewa ta shiga ta laifi gidan mijinta inda 'ya'yanta suke.
Tana da gado ne a gidan da ta shiga din?
Cikakken an yi gado amma an yi burin-burin. Ba ka'idan da ya kamata abin na raba gado musulunci ba. Shi yasa suka bata kuɗin ma ta ki karɓa, aka intosin ɗin ta, aka tirsa ta mata sai ta karɓa. Saboda suna ganin ta 'yar uwa ta ce 'yar ƙauye ba ta da ido. Da haka yanzu mu wannan kotu sai mu ce Allah ya kare ta, saboda mun ja hankalinta su a matsayin su na iyayen mijinta sun je da 'yan sanda sun hau ta saman gida sun bata mata tunaninta da rayuwarta, wadda dai 'ya'yan biyu suna wajenta, sauran kuma suna wajensu sun kwaci, wadda kuma islamically ba su da custody, ita take da custody. Allah ne ya bata wannan right ne na Allah. Da haka muka gama kotu ga dalilanmu, kotu ta fahimce mu, ta yi ma watsi da ƙaran.
Daga nan ita ma wacce ake tuhuma da a yau an sallama karar tata ta nuna farin cikinta tare da kira ga kotu da ta raba musu wannan gado da ake nema a danne mata haƙƙinta a ciki.
Sunana Sadiya Haruna Nariya. Na zo ne wannan kotu mai adalci ta taimake ni saboda dangin miji sun matsa min akan cewa sai na tashi daga gidan da nake, kuma mijina ya bar mu ni da 'ya'yana shida, uku maza uku mata. Ni so nake su yi haƙuri su banni in zauna a gidan in natsu ni da yaran, in kula da wa'inda suke hannuna, su taimaka ma su ban ɗaya da na ce su su riƙe uku in riƙe uku, shine suka tabina da 'yan sanda.
Me ya kawo zancen ba su haƙuri bayan baki da haƙƙi na gidan?
To wai dan zaman lafiya ya adalci shi yasa kawai dan su ƙyale ni na huta yasa ma nake. Tun da ya kawo wani mutumi kawai ya raba, amma ni ba wai na yarda da rabon ba ne ba, na ce ba na so, ba zan ansa ba. Nawa da suka bayar ni wanda suka haɗa kai da shi suka bashi yana wurin shi, ban karɓa ba. Wani yaron yata ne sai ya tura ma ɗayan yayana ya ajiye, ni kuma dai duk da haka yana wurin su. Dan Allah kotu ta sa su min iyaka, su riƙe iya ɓangaren da suka siya, su banna a rabin da nake. Rabon ma ban yadda ba, ban yadda da shi ba, a sake shi su raba shi. Dan Allah kotu mai adalci ta taimake ni ta raba. Cewa wai suna tuhumata da cewa in bar musu gidansu. Na farko sun ce na shiga gida ba da izinin su ba, na biyu kuma sun ce min in bar musu gidansu na kotun can. Ina roƙon kotu dan Allah dan Annabi su bar ni, su taraba su bar ni kuma in zauna.
Ita dai wannan shari'a wacce Salim Muhammad yake karar Idris Musa a kotun shari'ar musulunci da ke Mando ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Nasir, bisa tuhumar cewa shi Idris din ya sai da wani gidan gado na Salim din akan kuɗi naira 700,000, bayan da Salim din ya ba shi dama ya sai da gidan kuma takardun suna hannun Idris din. Yayin da ya sai da gidan kawai ya yi wa kacika tashi da kuɗin har zuwa yau kimanin shekara 6 kenan, wanda Salim din ya gaji da gafara sa bai ga ƙaho ba, don haka ya garzayo wannan kotu domin kotun ta karɓar masa haƙƙinsa. Sai dai bayan zaman kotun a yau mai shari'a ya buƙaci ganin wanda ake tuhuma wato Idris, sai dai a yau din bai zo ba, don haka ya baiwa wakilin kwamishinan 'yan sanda na kotun dama domin a kawo shi a kai shi ofishin 'yan sanda mafi kusa zuwa ranar da za a ci gaba da shari'ar. Ko da fitowar mu daga kotun mun ji ta bakin mai kara wanda ya nuna alhinin bisa wannan abu da ya faru na sama da faɗi da aka yi masa da wannan gida nasa.
Salim Muhammad, matsala aka samu kawai, matsala na gida ne kawai, gida ne aka siya, wani ne sunan shi Idris, ai shine wanda nake kara, ai shine sunan shi Idris Musa. Gida ne ya sayar bai bada kuɗin gidan ba, ana ya riga sani 700,000 gidana ne ai na gado aka siya ya saida daga baya. Yanzu kusan tsawon shekara 6 kenan sai gidan ba kuɗin gidan, ba gida ba kawai na kuɗin na haya, kuɗin haya nake ansa na gidan, ɗan uwan mama na ne. Gaskiya an bi hanyoyi ma da dama ma, dan an je da aka zauna da shi yazo yana ta cewa ƙarshen wata, ƙarshen wata, ƙarshen wata, abun haka yake tafiya har abun ya zo kusan shekara 6 kenan. Tun da aka sayar gidan ma ni ban ma sani ba, wanda ya sai gidan ma ban sani ba.